Buhari ya ƙudiri aniyar tauye demokuraɗiyya a Najeriya, in ji gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi zargin cewa sake fasalin naira da gwamnatin Najeriya take so ta yi ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari manufa da aka cata domin tauye ƙudurin demokuraɗiyya a Najeriya. Ganduje ya yi haka ne a wata ganawa da ya da ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisar dokokin ƙasar daga yankin arewa maso yamma, wanda suka ziyarci shi domin bayyana masa aniyarsu ta goyon bayan ɗan takararsu na APC, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Zargin na Ganduje ya zo ne daidai lokacin da 'yan Najeriya suke share raɗaɗi sakamakon ƙarancin takardun kuɗin. A jawabinsa, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce canza fasalin naira ya samo asali ne da ƙudurinsa na tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar, rage hauhawar farashi da kuma kayayyaki da kuma daƙile halasta kuɗaɗen haram. Ganduje ya ce abin takaici ne ganin cewa duk da irin goyon bayan da suka baiwa shugaban Najeriya har ya yi nasara a zaɓen shekarar 2015 da kuma 2019, shi kuma ya fito zai illata jam'iyyar tasa da ta kawo shi mulki.